Kira ga al'umma cewa kusan wata 6 ko sama da haka yara suna gida ba boko ba arabi. Wannan ba ƙaramin illa ba ce ga yara. Dukkaninsu an gwada su a abubuwa, an ga cewa wannan karatun nasu yanzu babu shi, ya lalace saboda zaman gida da suke yi. Suna zaune. To muna kira gaba ɗaya ga gwamnati da al'umma wanda suke faɗa a ji su yi ƙoƙari a tausaya ko iya islamiyya ce yara a ba su su dinga zuwa don su samu wajen zuwa. Amma a cikin safe har zuwa yamma har dare ba inda suke zuwa, wannan babbar illa ce. Kuma ƙalubale akan gwamnati gaba ɗaya da al'umma cewa gashi an buɗe gidan kallo da wajen wasanni, sinima da sauransu, da kuma makaranta ce ana ake ɗaukar cuta. To kaga wannan abun ƙalubale ne ga dukkanin al'umma gaba ɗaya da gwamnati ya kamata ta duba, a ji tsoron Allah. Duk wani wanda yake da faɗa a ji, tun daga kan gwamna, kwamishina da 'yan majalisu gaba ɗaya wanda za su sa wannan doka, to wajibi ne a kansu su yi ƙoƙari su ga an taimaki addinin musulunci. Kamar yaƙi da addini ne ko kuma kawo naƙasu ne a cikin addini cewa a daina karatu kwata-kwata na addini na islamiyyu da sauransu. To muna fata, muna kira gaba ɗaya da babban murya cewa a duba wannan al'amari, abin da ya kamata a duba ne cewa a tausaya sannan a saki yara a koma makaranta. Amma matakai za a ɗauka da sauransu sai a ɗauka a ga an gyara wannan al'amari gaba ɗaya. Da ƙarshe muna fata Allah Maɗaukakin sarki Allah ya sa mu dace. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Assalamu alaikum.